أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar, lokaci ne da ya dace a farfajiyar wannan masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ranakun da ake gabatar da karatu a wannan masallaci. A yau 3 ne ko 2 ga watan Muharram? Yau 2 ko? 2 ga watan Muharram, shekara ta 1447, wanda ya daidai da wato 27 kenan ko 28 yau? 28 ga watan 6 shekara ta 2025, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafi mai taken Aqidatu Tauhid, wallafan babban malamin tauhidi a Sheikhul Allama Ustazu Doktor Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan hafizahullah, wanda wannan cikin ikon Allah shine darasi na 9 ko in ba na manta ba, shine darasi na 9. Wannan shine darasi na 9 insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya ƙara mana istiqama da ikhlasi. Allah ka raba mu da zamiya. Allah ka sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da aikin riya. Allah ka raba mu da yin raddi domin huce haushi. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne da kuma amanan da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye a kanmu. Alhamdulillah, mun gama da babi na farko, za mu shiga alfasul sani a cikin littafi din, wanda yake yin bayani akan mafhum kalimatin rabb fil Qur'an was sunna, mafhumin kalman ar-rabbu a cikin alkitabu was sunna. Wai waye ubangijin da ya raine ka, ka san shi, saboda Allah madaukakin sarki yana faɗa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. Saboda ka in baka san Allah ba, babu yadda da ka iya bautan Allah yadda ya dace. Shi yasa mafi girman abin da muke bashi muhimmanci yanzu shine tauhidi da aqida. Dan al'umma idan ba su da tauhidi, ba su da aqida, to duk abin da zaka yi aikin banza ne. Zaka ta tafiya wani kana ƙoƙarin ka gyara musu rayuwarsu, ka kintsa musu hanyoyi da ya kamata su yi zaman lafiya da iyalansu, amma kuma ka bar baya da kura. Allah ya datar da mu. Malam ya ce alfaslu sani, fasali na biyu a cikin wannan littafi, mafhumu kalimatin rabbi fil qur'ani was sunna. Babi ne da dai magana akan menene mafhumi, me asalin ma'ana na kalman ar-rabbu, Allah a matsayinsa na Ubangiji a cikin Alƙur'ani da hadisi. Wa tasawurat al'umami ad-dalla, kuma yaya tunanin al'umman da suka bace suke hangen Allah madaukakin sarki. Shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, bai kama da kowa.
To al'umman da suka gabata wanda suka ɓace, yaya tunaninsu yake akan waye Allah? Wannan fa karatu ne mai tsada. A daidai lokacin da wani zai sha ƙungiyancinsa ya bayyana ya ce maka Allah ma ɗan ƙungiya ne. To kaga akwai bukatan ka san waye Allah tukunna. Shine dole sai an sanar da kai ka san waye Allah. Allah Allah ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah bai kama da kowa. Ba a buga misalin lamarin duniya da yadda al'umma suke kai kawo a ce wai Allah shi ma kaman haka ne. Fala tadribu lillahi al-amsal. Allah ka raba mu da son zuciya. Malam ya ce mafhum kalimatur rabb, mafhumi na ma'anan definition na kalimatur rabb fil kitabi was sunna, a cikin alqur'ani da hadisi. Malam ya ce ar-rabbu fil asli, idan aka ce ar-rabbu, mai rainonka a asali na lugha, masdaru rabba ne ya rubbu. Kalman tushenta an ciro ta ne daga rabba, raino, ya rubbu yana rainonsa, bi ma'ana nasha, abun nufi ya taso ana rainon shi, abun nufi nasha shai, tasowan abu ko rainon abu, farfadowan abu ko ɓuɓɓugowan abu, min halin, daga hali, ila hali tamam, daga hali na mafarin wannan abun da ya taso yana ƙarami, ila hali tamam, izuwa ga mataki na cikan kamalan abun. Yuqalu, ana cewa rabbahu wa rabbahu wa rabbabahu. Ana ce rabbahu, rabbahu wa rabbahu, ya raine shi, ya yi raino, wa rabbabahu, ya raine shi. Falafzu rabb, lafazin rabbu, masdarun ne musta'arun min musta'arun lil fa'il. Yace saboda haka kalmar rabb kalma ce da aka rance ta take yin aiki na irin wa irin na alfa'il, mai gabatar da aikin. Allah madaukakin sarki shi ke rainonka tun kafin a san da kai. Halata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah madaukakin sarki an yi zamanuka wanda babu kai, amma shi ya san kana nan kuma zaka zo. Har aka zo kuma aka same ka daga cikin mahaifiyanka, yake rainonka, yake rainonka har ka girma, har ka zo kana gudan jini, kana gudan maniyi, ka koma gudan jini, daga gudan jini ka koma tsoka, daga tsoka kuma ya turo a zo a hura maka rai, har kuma ka wayi gari ka fito. Duka wannan aikin waye? Aikin Allah ne. Kuma idan ka fito nan gidan duniya fa bai barka ba. Kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum aiki yake a kanka. Iskan da daka sha, tunaninka fa ka duba ka gani, ka duba ka gani. Malaman ilmul phonology suke cewa lokacin da ɗan adam zai yi magana, duk wata kalma da ka sani da zaka furta ta a ilmul aswat, a take fa Allah madaukakin sarki cikin sakan yake yin wani aiki a kanka. Duk wata kalma da za ta fita a cikin bakinka, sai kwakwalwanka ta tace kalma, zuciyarka sai ta raya kalma, ƙwaƙwalwa ta tace. Huwa fi sha'an. In ba Allah ba, waye isa yi wannan aikin? Wallahi sai Allah, malam. Shi yasa malam Allah madaukakin sarki ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku dubi kanku kawai. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ji yadda Allah ya tsara ka, ya yi ka a tsaye a bisa tsari kake tafiya. Da ya so sai ya yi ka kana tafiya tamkar tinkiya, za ka yi kan gado? Ba za ka yi kan gado ba. Amma sai yi ka a tsaye kake tafiya. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. To wannan shine Allah. Wala yuqalu, malam ya ce ba a cewa ar-rabbu, ba a ce Allah mai raino bil itlaqi illa lillah. In ka ji an ce ar-rabbu kadai, ana nufin waye? Allah ne shi ɗaya. Illa lillahi ta'ala, sai dai ga Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Almutakaffilu bima yuslihu almawjudat, wanda Allah madaukakin sarki shi ke ɗaukan nauyin abin da ke gyara duk abin da ka gani a nan duniya. Nauyin gyaran su, lura da su, juya al'amuransu, duka waye ke yi? Allah ne. Duk wani abu da ka gana juyawa, Allah madaukakin sarki ke tafi da shi. To.
To in ka ji kalman arrabu an yi itlaqin ta ita kadai, ba a hada ta da komi ba, to ana nufin waye? Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai wanda yake sama, wanda shi dai bayi da kungiyan nan dai, kuma ba dan ƙungiya ba ne. Yawa, shi din ne dai a sama yake, ya daidaita akan al'arshi, bai kama da kowa, kuma shi ba dan ƙungiya ba ne. Idan ka ce Allah dan ƙungiya ne, ka ce jundullahi ƙungiya ne, to ai ita ƙungiya ne, hizbullahi ma ƙungiya ne. To wata ƙungiyar ɗaya za mu bi kenan? Wanda dai Allah ke yi, jundullahi ko hizbullahi? Shine Allah yake yi ɗaya. Allah ya sawake. Kungiya shegiya, ƙungiya shegiya. Allah ya sawake. Na qaulihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, rabbil alamin. Allah shine ubangijin talikai. Duk wani abin da ka gani a wannan duniya wanda ba Allah ba, to alam ne. Bishiyoyi alam ne, mutane alam ne, dabbobi alam ne, dukkaninsu menene? Alam ne. Allah ne kadai baya cikin alam. Tekuna, koguna, dukkaninsu alam ne. Ina fata an gane. To shine Allah yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda shine ubangijin al'alam, shine ubangijin talikai, bayi nashi. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Allah dai shine ubangijin ku, kuma shine ubangijin wa iyayenku wanda suka gabata. Allah shine ubangijin kowa, kuma ba dan ƙungiya ba ne, kuma ba a siffanta shi zuwa ga kungiyanci. Yawa, wannan shine. Sai ce wala yuqalu li ghairihi, ba a cewa ma wani arrabu sai dai idan an jingina akan wani abu. Misali, illa mudafan mahdudan, sai dai ka samu abin zai zama mudafan ne kuma mai iyaka. Kama yuqal, kamar yadda ake cewa rabbud dar, ubangijin gida, ana nufin mene? Mai gida. Rabbud dar. Wa rabbul faras shine mai dokin, rabbul faras mamallakin mene? Dokin. Kana cewa rabbus sayyara, mamallakin mai mota. An gane? Yani sahibuha, ana nufin mai ita. Wa minhu qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, hikayatan an Yusuf alaihi salam, yadda ya kawo bayani akan Annabi Yusuf. Allah ya ce Annabi Yusuf yana faɗa akan sha'aninsa, ya ce udhkurni inda rabbika fa ansahu shaytan dhikra rabbi. Allah ya ce falabisa fi sijni biɗa sinin. Annabi Yusuf ya ce udhkurni inda rabbika, cikin wayannan wayanda suka zo suka bashi labari. Qala ahaduhuma inni ara ahmilu fawqa ra'si khubza tahmilu ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayr fi ra'si nabbi'ina bi ta'wilihi ko inna naraka min al-muhsinina. Ɗaya ya zo ya bashi labari ya ce na yi mafarki, mun yi mafarki ne mu biyu. Ɗayan ya ce shi yayi mafarkin mene? Yana ba wa sarki giya kamar yadda aka saba. Ɗayan kuma ya ce a'a, shi yayi mafarkin ayya mene, ya ɗauki ga masa a kansa yana tafiya da shi, kuma sannan ga kwari suna bi, ga tsuntsaye suna bi suna caka. Nabina bi ta'wili, ka ba mu labarin mene mafarkin, inna naraka minal muslimina, mun ga kana cikin masu kyautatawa. Kala sai ce to la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi. Yace ai babu wani abin da za ku zo da shi da ba da abincin da kuka ci, inda za ku nemi ba da labari sai na baku labarin abincin da kuka ci kafin ku abin nan. To sai ba su labari akan cewa ya ce to amma ɗayan ku za a zo za a mai da shi ya koma ya ci gaba da ba wa sarki giya kamar yadda aka saba, ɗayan kuma za a fito da shi za a tsire shi. Kuma aka duka sai da ya faru. To shine lokacin da aka fito da wanda aka fito da shi, sai ya ce masa uzkurni inda rabbika, ka ambace ni a wajen mai gidanka sarkin nan, ka ambace ni a wajensa akan cewa gani nan fa mata ne suka yi sanadin shigowa na cikin mene, cikin mene, cikin furzin. Tunda dama sun riga sun rantse. Lokacin da Allah yake ba da labari ƙarshe gafa hubba inna naraka minal muhsinin falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'a wa atat Wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna qulna hasha lillah ma hadha basharun in hadha illa malakul karim. Bayan ta gama gane makircin su, me tace? Qalat fazalikunna alladhi lumtunnani fihi wa laqad rawatuhu an nafsihi fasta'sam wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirina. To shine lokacin da ya fahimci cewa lalle ga irin makircin su nan, sai ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Shi fa Annabi Yusuf ba fa laifi yayi aka kai shi prison ba, a'a, zaɓen zaman prison yayi akan a nemi alfasha da shi. Falabisa fi sijni bid'a sinin, amma sai da ya zauna a prison tsawon kusan shekara 7 ko 8 ko wani abu makamancin haka, ba laifin sama ballantana na kasa. Amma wa ma baddalu tabdila, bai canja ba. Yau wani na kama da awan sunna ya sha matsa, ya kaje yana mata na, mata na a gida na bar iyalai na, me za su ci? Ya sha matsa. Ai da awar sunna dole ka shirya wa shiga prison, dole ka shirya wa cewa za a iya kashe ka, ta iya yiwa a yi prison ɗinka, ta iya yiwa a yi poisoning ɗinka, ta iya yiwa a neme ka ma gaba ɗaya a rasa wata rana, sai a yi kidnapping ɗinka. In baka shirya ma wannan bakar ka fara. Ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya ce wallahi Allah, da a ce in afka wa yin alfasha gwanda in je rayuwar prison. Kuma haka ya faru. Ya tafi falabisa fi sijini biɗa sinin, sai da ya zauna kusan shekara 7, shekara kusan 8 yana mene? Yana prison, saboda gujewa mene? Sharri irin na mata. To wannan kenan. To shine Allah yake ba mu labari, uzkurni inda rabbika. Kaga ana muhallu shahid, inda rabbika, fa ansahu shaytan zikra rabbih. Ga wani ka'ida na aqida mai ƙarfi a nan wajen. Fa ansahu shaytan zikra rabbi, sai shaytan ya mantar da shi tunawa da wa? Da ubangijin da ubangidan nashi. Duk abin da ka manta, karka ce la Allah ya mantar da kai. A'a, ka zo sai ka manta da littafinka a gida, sai ka ce a'a, karka ce ka gani Allah ya mantar da shi kaza. A'a, cewa za ka yi Allah ya shedan ya mantar da ni kaza. Ce ka gani ina zuci zuci akan maka kaza, shedan ya mantar da ni akan kaza. Ba a ce Allah ya mantar da ni. Babin aqida ne mai zafi wannan, ina fata an gane. Idan ka tuna fa sai ka ce la, Allah ya tunatar da ni. Shi mantuwa ba a jingina wa Allah shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadillu rabbi wala yansa. Saboda haka mantuwa na shedan ne, amma tunawa fa na Allah ne. Kun fahimci wannan? Wannan babin aqida ne mai zafi. Gama garin mutane da ka ji suna faɗan sa, kai ai kuwa kaga Allah ya mantar da ni kaza. A'a, kuskure ne wannan, ya saba wa aqida. Cewa da kai mene? Shedan ya mantar da ni, Allah ya tunatar da ni. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, qala irji ila rabbika. Faɗin Annabi Yusuf lokacin da aka zo za fitar da shi a prison, bayan ya zo ya ba da labarin mafarki ma wannan sun fita, an zo ya samu sarki, ya samu argasu a halam, ya kira sauran abin da ya ce musu to shi ba gashi mafarkin da yi. Ya tara sauran abokan, sauran fadawa, sai suka ce qalu adgasu ahlami wa ma nahnu bi ta'wil ahlami bi alimin. Saboda haka wannan kawai magagi ne na mafarki. Ka zo ka ce ga wani sab'una qalat abin nan, wato ainihin saba simani ya akulla sab'un ijaf wa saba bakaratin wa saba sumbulatin ko da sauransu. Yace wannan a'a, busassun shanu suna cin ramammu, suna cin kosassu kai, sannan kuma kosassu suna cin ramammu. Haka ci kai wannan ai a daga su ahlam ai. Wa ma nahnu bi ta'wil al ahlami bi alimin. Mu ba mu kasance mun san irin wannan magagi irin na abin da ya shafi wato ainihin mafarki ba. Da ma ba su sani ba cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam Allah ya bashi wannan baiwa. To mahallin shahid anan shine akwai wata yaudara da ake wa mutanenmu, musamman mutanenmu na gida. Sai ka ga malami ya zauna dirshan, bayi da sana'a, fala saddaka wala sallah, sai ya zauna wai idan kai mafarki sai ce wai ka zo ya fassara ma mafarkinka. Shin fassara mafarki halatta addinin musulunci? A'a. Manzo Allah ya ce ar-ru'ya as-salihah min Allah war-ru'ya as-sayyi'a min ash-shaytan. Kyakkyawan mafarki daga Allah yake. In kai mafarki mai kyau ka tashi kai.
Yi addu'a, in alheri ne Allah ya tabbatar maka. Kar ka je kana terere. Idan kai mummunan mafarki, kama bakinka kai addu'a, Allah ya tsare ka. Amma ka kama hanya ana zaluntar mutane, ana cutansu, wai ga wani malami yana fassara mafarki. Ya fassara me? A ina? A ina? So wajibi ne, dole ne mutane su tsaya su fahimci addini yadda ya dace. Ba wani maganar fassarar mafarki. Ko littafin da ake da shi, Tafsirul Ahlam na Ibn Sirin, maganganu ne da malamai suke, asali littafin an jingina ne zuwa gare shi. So akwai mutanen da Allah ya musu baiwa, mutanen kirki a baya, amma ba irin malaman tsubbu ba. Malamin tsubbu ne dai fassara maka mafarki? So mu guji irin wayannan abubuwa. Yana cikin kuma abin da ake zaluntar mutane da shi, shirka da rigan addini, shine istihara a yau. Ka san istikhara manzon Allah ya koyar. Ka ji, istikhara manzon Allah ya koyar da shi. Jabir bin Abdullah ya rawaito hadisi, ya ce manzon Allah ya mana umarni in muka tashi za mu yi abu, mu tashi mu yi sallah raka'a nafila raka'a biyu, mu ba wa Allah zabi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, har zuwa ƙarshen addu'a. Ka ba wa Allah zabi. Wannan shine istikhara. Kai kake yi, wani bayi ma wani. Ina fata an gane. In kai sallah nafila raka'a biyu baka iya addu'a ba, ɗauko littafin kai Sunan Muslim ka buɗe kai. An fahimta? To istihara tsafi ne. Istihara tsafi ne. Ka san barnan da yanzu yake yawo, irin mata da suke tafiya aiki Saudiya, irin mutanen da suke samun aiki Saudiya, Germany, France, Europe da sauransu. Ka san ana iya zuwa yanzu a ɗauki malami daga Bauchi, malamin tsubbu, daga Maiduguri malamin tsubbu, daga Potiskum malamin tsubbu, wai an biya masa kuɗi har da kuɗin jirgi, wai ya tafi Riyadi, wai ya je zai istihara. Ka san yanzu wannan fitina tana damun mutane? Wallahi istihara tsafi ne. Kuma duk wanda ya mutu yana tsafin istihara, wallahi bai tuba ba, wallahi zai hadu da Allah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka wa Allah, ba abin da Allah madaukakin sarki zai iya yi masa. Man laqiya Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa man laqiya Allah wa huwa la yushriku billahi shay'a dakhala al-janna. Duk wanda ya hadu da Allah yana shirka wa Allah da wani abu, ya tafi wuta, in ji manzon Allah. Allah ya ce ana agna shuraka an shirk. Allah ya wadatu daga shirkan da masu shirka suke yi. Istihara tsafi ne. Istihara tsafi ne da malaman tsubbu suke muku, ba addini ba ne. Yawa, a zo a ajiye ki wai an yi istihara, wai an ɗauko Qur'ani ana zagaya miki, tsafi ne. Ka je ka ɗauko mutum ka ajiye shi a gidanka wai zai maka istihara, tsafi ne. Ka zo ka samu malamin tsubbu ka ce wai ya duba maka, zai maka istihara. Duk sati da ka yi tafiya, da ka je sari, wai sai ka je ka ba da kuɗin istihara, wallahi tsafi ne. Ka san wannan fitinan har wasu cikin rubabbun Ahlus sunna da ba san addini ba suna shiga cikin sa. Wai mutum wai tafiya zai je sari Dubai, wai sai ya zo ya samu malami mai allon shawai ce wai a masa istihara. Aure ne mace za ta yi, ta ce a mata istihara. Aiki ne ya samu na promotion, ya ce a yi istihara. NGO suka ɗauke shi, ya ce a yi istihara. Agencies za su ɗauke ka, ka ce a yi istihara. Ka zama mushriki. Yawa, ka dogara ga Allah. Istihara tsafi ne, ba addini ba ne. Aje ya ɗauko malamin tsubu a ajiye shi, cinsa, shansa, sati 2 wai na istihara. Ya ajiye wani ruwan tsafi, ruwan na karewa da kansa, sai ruwan ya gama karewa tukunna an gama kenan. Shedanu sun gama shanyewa. To wallahi mu yi hattara. Wama yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Wallahi shirka da ka ganta musiba ce, musiba ce. Mu yi hattara, ka tsare imaninka, ka kiyaye kanka. Kana da matsala, manzo Allah ya ce liyad'u ahadukum hatta shis an alihi idan qata'a. Manzo Allah ya ce ɗayan ku yi addu'a yadda da igiyan takalmin ka in ya tsinke, yi addu'a ka ce Allah ya bani dama ɗinka. Me kai wa Allah da kake sa tsammanin in ka sa goshinka ba zai karɓa ba? Kai kana ji a zuciyanka Allah ba zai karɓi addu'anka ba, kuma kake sallah? Manzo Allah ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsanu zanni billahi azza wa jal. Kada ɗayan ku ya kuskura ya mutu ya je ya samu Allah face sai na kyautata zato haɗuwarsa da Allah madaukakin sarki. Mun yi hattara, mu kula matuƙa sosai. Addini ba abun wasa ba ne ba. Kar ka sake, kar ka sake, kar ka taba sakewa kafan kai samu rawa tsakaninka da Allah.
Ka zauna daram tsakaninka da Allah, kafanka daram. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah shi kadai ake roko, shi kadai ake neman taimakonsa. Ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Yawa, kai imani da wannan ka zauna lafiya malam. Sagoshinka aka saka tashi kai addu'a. Kai addu'a Allah zai amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A daina yaudaran ku, a daina cutan ku, a daina zaluntan ku. Mace ta tafi tana aikin wahala, tana tara kuɗi amma tana ba wa malaman tsubbu. Ka je kana aiki a Germany, aiki cikin wahala, kana tara kuɗi kana mika wa 'yan tsubbu. Wai duk shekara, yanzu kaga sabon shekara ya shigo. Mu fa a shari'ar musulunci bamu da wani bikin sabon shekara, biɗa ne. Biɗa ne. Kai ka ce ma mutum ma hafi al-muharram biɗa ne. Ba addini bane. Bamu da wani bikin sabon shekara mu, yahudanci ne. Yawa, bamu da wani bikin sabon shekara mu. Dukkanin wayannan shekaru, wayannan watannin da ka gansu, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahar fi kitabillah. Yawa, yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yawa, saboda haka mu ba mu da bambanci. Wani hafi al-muharram, hafi Ramadan biɗa ne, ba addini bane. Yawa, so yanzu suna nan, wani yanzu yana nan ya turo da kuɗi a sayi shanu baƙaƙe a yanka masa, an shiga sabon shekara. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan abubuwan ba su inganta ba, kuma duk mai yin su mushriki ne. Kiyayi kanka da mu'amala da malaman tsubu, ka dogara ga Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka sai ya ce irji ila rabbika, ka koma wajen ubangijinka, yana nufin ubangidansa. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, yace amma ɗaya daga cikin ku zai shayar da mai gidansa giya. Wannan baya gwada shan giya halal ne, shan giya haramun ne. Ina fata an gane, shan giya haramun ne, haramun ne, haramun ne ila yawmil qiyama. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana fada hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito fi dallatil ibli, yayin da aka samu idan mutum yayi tsuntuwan raƙuman da ta bata, yace hatta ya ji da harabbuha, ƙyale ta ita, mai gidanta da iya samunta. Sai ce mai gidanta, yace rabbuha muhallu shahid, aka kira mai gidanta da suna ar-rabbu. An ji wannan? Malam yace fatabayyana bi haza, wannan jaulan da muka yi zai bayyana maka annar rabba yutlaqu ala Allah mu'arrafan wa mudafan. Zaka yi samun kalmar rabbu zai iya zuwa da alif da ma'arifa. Alif mai ma'arifa shine mene? Al kenan at-ta'rif. Sannan kuma zai iya zuwa da nakira, amma a duk lokacin da kaga al mai ma'arifa, kamar yadda mai abin nan ko Ibn Malik ya fada, nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'u mawqi'a ma qad zukira wa ghayruhu ma'rifatun ka hum wazi wa hinda wa ibn wal gulami wallazi. Kaga ma'arifa shine a samu mene jinginan alif da lamun akan abu. Wannan al mai ma'arifa idan ta zo ta hadu da kalmar rabbu, to idan kaga kalmar yutlaqu ala Allah mu'arrafan wa mudafan, malai ce kana iya zuwa ka samu kalman mu'arrafan sai ta zo da alif da lamun, wa mudafan tana iya zuwa kuma mudaf, ai idafanta. Fa yuqalu, akan ce ar-rabbu. In aka ce ar-rabbu ana nufin Allahu, ubangiji wanda yake renon mutane, aw rabbul alamin, ko kuma yazo da idafa zuwa ga mutane, sai ce rabbul alamin, ubangijin talikai. To wannan ana nufin wane ne? Allah ake nufi. Shi Allah ba ka ce masa rabbud dari ba, a'a, an gane? Aw rabbun nasi, ubangijin mutane, wa yake nufi? Allah. Wala tutlaqu kalimatu rabbi ala ghairi Allah, ba a itlaqin kalman ar-rabbu akan wani wanda ba Allah ba illa mudafan, sai dai mudaf. Ba za ka taba ganin a ce maka ar-rabbu ad-dari ba, a'a, sai dai a ce mene? Rabbud ɗari, sai ya zama mene? Mudafun wa mudafun ilai. An gane? Wa rabbul manzili, kamar yadda ya kawai ce rabbid dari wa rabbil manzili wa rabbil ibli. Kaga wayannan dukkaninsu sun zo mudafun wa mudafun ilaihi. Mai gida, mai mamallakin mai raƙumi, sannan kuma wanda ya gina gidan. To wayannan dukkaninsu suna zuwa a wannan. Mala yace wa ma'ana rabbul alamin, ma'anar rabbul alamin ay khaliqahum, wanda ya halicce su, wa malikahum, wanda ya mallake su, wa muslihahum, kuma shine mai gyara al'amuransu, wa murabbihim, shine wanda yake tarbiyyantan su, bi ni'amihi, da ni'imominsa, wa bi irsalihi rusulihi, Kuma Allah shi ke turo musu da manzanni. Suwa kenan? Mutane. Mu. Wa inzali kutubihi, Allah yake saukar mana da littafi. Saboda haka ya cancanci ya zamo ar-rabbu. An gane? Wa mujazihim ala a'malihim, Allah shi yake mana sakayya akan ayyukanmu. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yana faɗa yana cewa fa innar rububiyyata taqtadi amra al-ibadi wa nahyihim. Yace lallai kasantuwan Allah a matsayin sana'ar rabbu mai rainan mutane yana ɗaukan amral ibadi. Allah madaukakin sarki shi yake umurtan bayi ya umurce su da abu, wa nahyahum, ko ya hane su akan abu, wa jazaa muhsinihim, kuma shi yake da daman saka ma wanda yayi mai kyau a cikin su. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Sai ya ce bi ihsanihi, duk wanda yayi mai kyau Allah sai ya masa mai kyau. Wa musi'ihim bi isa'atihi, wanda yayi mummuna sai Allah ya saka masa da mummuna. Ina fata an gane. To kasancewan wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ya kasance a matsayin sana'ar rabbu, shi yafi cancanta a bauta masa shi shi kadai. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. Batu na biyu, mafhumu kalimatin rabbi fi tasawwuratil umami dalla. Menene ma'anan fahimtan definition na kalman ar-rabbu ga tunani irin na al'umman da suka gabata, wanda suka bata? Malam ya ce khalaqa Allahu al-khalqa, Allah madaukakin sarki ya halicci halittu mafturina ala tauhid, wanda asali ya kage su ya ajiye su akan tauhidi. Allah asali ya halicce mu ne ya ajiye mu akan me? Akan tauhidi. Da za a bar mu babu wani matsala, da duk wanda ya taso Allah zai yi. Amma sai ka samu matsala na mene? Sai ka samu matsala na yahudanci, ka samu matsala na nasaranci. In ka shigo cikin musulunci ka samu matsala na mene? Ka samu matsala na mene? Na dariƙa, ka samu matsalan dariƙar Tijjaniya, Qadiriyya, Shi'a, Rafida, na Kashibandiya, ƙungiyanci, ga sunan dai tarkace duka ga sunan. Amma da za a bar kafa, da musulunci za ka yi ita shi kaɗai kawai. Malam ya ce wa ma'arifatin rabbil khaliqi subhana, kuma da za a bar mutane da za su san Allah shine wanda ya halicce su shi kaɗai, shi kaɗai shi ya halitta. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah yake fada, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Allah ya ce ka tsayar da fuskanka, ka daidaita da ayyukanka lid-dini, zuwa ga addini, hanifan, kana mai tsayuwa akan addini ingantacce gangariya guda ɗaya, wanda fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, ita ce addinin da Allah madaukakin sarki ya kagi mutane akai. La tabdila li khalqillah, ba a canja halittan Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce babu, ba a canja abin da ya shafi addinin Allah. To a nan ne fa akwai magana. Eh, akwai magana sosai. Fadin Allah madaukakin sarki fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Idan ka duba tafsirin Tanwirul Miqbas min tafsiri Ibn Abbas na Fairuz Abazi, yana fada yake cewa ƙarƙashin tafsirin wannan aya da yake cewa fa aqim wajhaka, ya ce ai fa aqim wajhaka, ya ce nafsaka wa amalaka, ya ce ka tsayar da kanka da aikinka liddini hanifan, ai ka tsayar zuwa ga addini hanifan, sai ya ce musliman, kana musulmi, kana musulmi, ba fa kana ƙungiya ba, ba fa kana ƙungiya ba. Sai ya ce ai, ya ce akhlis dinaka, ya ce ka tsarkake addininka, wa amalaka, da aikinka, wastaqim ala dinil islam, ka tsaya akan addinin musulunci. Shi ba bai ce ka tsaya akan kungiyan Allah ba, a'a, bai ba ce ka tsaya akan mene, akan kungiyan Allah ba, cewa ka tsaya akan mene, tsaya akan addinin musulunci. Sai ya ce fitratallahi, ita ce abin da Allah ya kage ka akai. Ya ce ai dinullahi, addinin Allah, bai ce kungiyan Allah ba. Kaji abun? Allati fataran nasa alaiha, wanda Allah akai ya kage mutane. Sai ce ai allati khalaqan nasa alaiha, wanda Allah a kansa ya halicci mutane, fi butuni ummahatihim, tun daga cikin iyayensu. Ba akan ƙungiya ya ce su zo su yi ba, cewa su zo su yi addini. Inna dina inda Allahil islam, cewa yi wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Bai ce wa man yabtagi ghayra firqati ba. Saboda haka Allah baya ƙungiya, kuma Allah ba dan ƙungiya ba ne. Kuma wannan maganan wallahi ka tuba, ka tuba, ka fa tuba, wallahi ka tuba tun kafin rana ya faɗi maka.
Kada ka kuskura ka samar da a cikin addini ya zama na kai ne mutum na farko da zaka fara farar da wata magana ko ta bid'a ko ta wata shirka wanda jama'a za su makale akai ka sunnatar musu. Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Ina mamaki, an yi tataburza, an yi hayaki a watanni 2 da suka gabata. Mafi girman littafi da musulmai suke da shi shine Alkur'ani mai girma. Daga Alkur'ani mai girma sai me? Sai hadisin manzon Allah. Hadisan manzon Allah nan daga cikin su Bukhari na kan gaba, sai me? Sai Muslim. Wannan littafin shine Sahihu Muslim. A cikin wannan littafin zaka buɗe hadisi na 203, zaka samu inda manzon Allah ya ce, inna abi wa abaka finnari. Manzo Allah ya faɗi makoman iyayensa da bakinsa. Malaman da suka yadda da idan karatu ya zo kai za su karanta su bar abin yadda yake su tsallake. Wannan bawan Allah shi ya bayyana wata 2 fa baya kaɗan, ya ce waɗannan malaman da suke yin karatu idan karatu ya zo kai su yi bayani a kai, ya ce musu akabira mujrimiha. Haka ne? Meye dalilinsa? Shine malaman hadisi ne waɗanda suka fito suka faɗi wannan abin, ya kira su da suna su ne akabira mujrimiha. Sunansu kenan da ya gaya musu, har yana cewa su ru'asa'ul jarima din yake nema. Alalin ya manta da maganan da malaman sunna suke faɗa, suna faɗa akan ka'ida ce mai girman gaske. Su ba manzumatul ha'iyya yana cewa wada anka ara'ar rijali wa qawlahum fa qawlu rasulillahi aula wa ashrahu wala taku min qaumin talwu bidinihim fatad'anu fi ahli alhadisi wa taqdahu idza ma i'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi, ya ce fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Yace ka iya wa kanka akan sukan malaman hadisi, ka soke su akan abin da suke faɗa. Wannan fa magana ne da aka faɗe shi sama da shekara 1400 da ɗori. Banzan Allah ya faɗi wannan magana, amma aka fito aka ce waɗanda suka faɗi wannan maganan suka fassara hadisin su akabira mujrimi hani. Dalilinsa akan haka shine ya ce shi zuciyarsa ba zai iya ɗauka ya fito ya ce ga matsayin iyayen annabi ba, saboda me? Saboda yana musu kara, yana kara wa annabi. Haka ya faɗa a lokacin. Amma ina iliminka yake, ina hankalinka yake, da iyayen annabi da Allah wake kan gaba? Me yasa ka kasa dannan zuciyarka, ka kasa kara wa Allah, ka dubi Allahn da ke sama ka ce masa ɗan ƙungiya ne? Me dalilin Allah karan da kai wa iyayen annabi saboda girmansa da kake kallo, me yasa wannan karan ka kasa yi wa Allah? Me dalili? Me dalili? Idan Allah maɗaukakin sarki ɗan ƙungiya ne yadda kake faɗa, idan ƙungiya Allah na da ƙungiya, an ce Hizbullahi ƙungiya ne, Jundullahi ma ƙungiya ne, an samu ƙungiya nawa kenan? Idan sunan su ɗaya ne akwai hikima Allah ya raba su? Idan kuma sunan daban-daban ne, to wanne ne ɗaya Allah yake yi? Na fa tura tambaya har yanzu ba a kawo amsa ba. Yawa, tambayoyi huɗu na masa ya kawo amsansu. Tambaya na farko shine, idan Allah ɗan ƙungiya ne, me sunan ƙungiya? Tambaya na ɗaya kenan. Ƙungiya ana yin ta ne don a samu amenity na isar da sako, kar a zo kame a kama ka. Ba haka ba ne? Su suna tsoro, suna tsoron kamu, suna tsoron tafiya prison. Yawa, saboda haka idan an yi karan su, ƙungiya za ta tura lauyoyi a je a tsaya mata, a tsaya maka. Ba haka ba ne ba? In an tashi hidiman siyasa, buga gangan siyasa, ƙungiya ce za a tebo a san marwa na sama, su ma su dan yaga maka. Haka ne? Shine To shi Allah madaukakin sarki idan yana kungiyan, me ke fatan ya samu? A wata ma yake nema immunity. Wa zai ba shi kariyar da zai shiga ƙungiyar shi? Wa zai ba shi kariya? Kazalika tambaya na uku shine, idan akwai kungiyan Allah sunanta Jundullahi to ko Hizbullahi, wai me yasa kuka yi creating din Izala to ita a matsayin ƙungiya? Idan an yi creating ɗinta ne don ta dace da kungiyan Allah, to tana neman ta haɗa kafaɗa da na Allah. Shi kuma Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Haka ne? An masa shirka ko ba a yi ba? Idan kuma an yi ta ne a matsayin ta zamo kishiya, to Allah wahdahu la sharika lahu. Kaga wannan tambayoyin, na rantse maka da Allah, to bari dai mu yi shiru. Yawa da shugaban hunhun ɗin ka zaunar da shi, bayi da amsan wayannan tambayoyin, bayi da su. Yawa. So saboda haka wayannan tambayoyi ga su zuwa gare ka, ka amsa mana. Idan baka amsa ba, to muna baka shawari, baka da amsan su. To ka san Allah madaukakin sarki laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuma ka cire girman kai, ka cire ɗagawa, ka cire bugun ƙirji, ka cire jiji da kai, wallahi ka tuba. Saboda ba laifi ba ne mumini mutumin kirki na iya kuskure. Su muminai idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tazakkaru. Mumini zai iya samun zamiya a cikin maganansa, a samu zamiya ya kuskure, yayi dawo yayi taraju'i, shine kwanciyar hankalinsa. Ya dawo yayi taraju'i shine kwanciyar hankalinsa. Girman Allah ya kamata ka gani fiye da girman abin da kake yin kara akan wannan hadisin na Musulun da ka karyata shi. Saboda abin da ya kamata ka tuna shine Allah madaukakin sarki ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahman abda. Allah ya ce laqad ahsakum wa addakum adda. Sama tana kusa da ta kekece, ƙasa tana kusa da ta rugurguje. A wayi gari duniyan babu ita. An da aulin rahmani walada, saboda an cewa Allah yana da ɗa. Ballantana a yi karya wa Allah ce shi dan ƙungiya ne, a ce yana da ƙungiya. Wallahi ƙarya aka yi wa Allah, kuma wallahi ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wallahi ba ku girmama Allah mafi kyawun girmamawa ba. Amma abin da ke bani mamaki shine har yanzu ba wanda ya masa tsiye a cikin malaman ƙungiya ya sa shi ya je ya janye wannan magana. Babu, babu. To Allah ya shirye ka. Mu dai namu nasiha gare ka. Yawa, abin da wasu ɗalibai suke sakewa a kanka bai kai nan ba. Wasu suna ta cewa ɗan bid'a, wasu suna cewa kafiri. A'a, yawa, wannan na bashi zan yi magana kai saboda akwai tambaya da wani yayi a nan, zan yi bayani a kansa. Idan mutum ya faɗi magana da farko nasiha ake fara masa, sai an masa iqamatul hujja kafin tukunna. Ba a sakin sa haka kawai ka kama sakin kalmomi haka, ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka sai an tsayar ma mutum hujja yayi inadi tukunna, sai ku yi ta masa wa'azi, ku yi ta masa wa'azi. Shedan ai ba dare da yake barin mutum ba. Yawa, to har Allah madaukakin sarki ya sa ya ji nasihan ya gane, kuma sai ya ɗauka sai ya gyara. In ya gyara, ai da mu dama ya gyara ne, ba na abu ba ne ba. To muna da wata manufa ce? Aikin kuɗi muke yi ne? Biyan mu wani yake yi? Ha, kujerar maka muke nema ne? A'a. To buhanan shinkafa muke so a kawo mana ne? Ba ma buƙatar taliyar ka. Yawa, shi yasa ka karɓe ta yadda ta zo kawai. Haka abin yake. Shine Allah ya samu dace. Wannan kenan. La tabdila li khalqillah, ba a canja halittan Allah. Yadda Allah madaukakin sarki ya daura mutane basu. Allah ba dan ƙungiya ba ne, Allah ba dan ƙungiya ba ne. Allah baya kungiyanci, Allah bai taba kungiyanci ba, kuma Allah bai da ƙungiya, shi Allah Allah ne.
Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Yawa, haka yake. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adam. Allah ya ce ambata wa al'ummanka alkawarin da Allah ya riƙa wajen dan adam, ya wajen yan adam, min zuhurihim, na abin da suka ambata da bakin su, min zuhurihim zurriyatahum, akan gadan bayan su, a tsatson su kai daga cikin zuriyarsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ay wa aqraru ala anfusihim, suka tabbatar da kawunan su akan cewa Allah ya tambaye su alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne Ubangijinku ba? Kalu, suka ce bala, Allah kai ne Ubangijinmu, shahidina, mun tabbata kai ne Ubangijinmu. So wannan abun yana nan a jikin kowa, kowa yana nan a jikinsa. Malai ce fal iqraru bi rububiyyati llahi wat tawajjuhu ilayhi amrun fitriyyun. Saboda haka tabbatar da Allah madaukakin sarki a matsayin sana'ar rabbu abu ne wanda yake maftur a jikin dan adam. Wa shirku hadisun tari'un, amma shi shirka abu ne wanda ya shigo da ne cikin rayuwar mutum. Saboda haka wa karkala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kullu maulidun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane abun aihuwa da ka gani ana aihuwansa ne akan fitra na musulunci. Babansa shike juya masa aqidarsa ya koma ba yahude ko ba nasare ko ba majusi. Saboda haka malai ya ce falau khulliya al-abdu wa fitratuhu, da a bar bawa wa fitratuhu tare da abin da Allah ya kage shi akai, lattajaha ila tauhid, da ya fuskanci tauhidi da kadai ta Allah shi kadai. Ina fata an gane. Wa qabila da'watar rusul, kuma da ya karɓi da'awan annabawa, alladhi ja'at bihi rusul, wanda annabawan suka zo da shi, wa nazala bihi alkutub, kuma suka sauka da littafi akai, wa dallat alaihi alayatul kauniyya, kuma ayoyin da Allah ya ajiye a sama wanda suke wato ainihin min hallayli wan nahar, dare da wuni da sauransu. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala laylu sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Duk waɗannan da Allah ya ajiye da mutane za su ɗauka su yi aiki da shi. Walakin at-tarbiyata al-munharifata wal bi'ata al-mulhidata huma allatani tughayyirani ittijah al-mawlud. Yace amma bi'a da mutun ya taso akai, tarbiya kai da mutun ya samu juyayya, da bi'a society da ya rayu al-mulhida wacce take cike da juya asalin Allah madaukakin sarki da bautan wani Allah, kuma allatani tughayyirani ittijah al-mawlud, su suke taka rawan gani wajen juya alƙiblan mutum wanda aka haifa. Wa min samma yuqallidu al-awlad, saboda haka ne sai kaga ɗana na bibiyan babansa, aba'ahum suna bibiyan ba iyayensu fi dalalati akan bata, wal inhirafi da kuma mene, da kuma abin da ya shafi wato ainihin juyi da barna. Yaqulu Allah ta'ala fil hadith al-qudusi, Allah yana faɗa cikin hadith al-qudusi ya ce khalaqtu ibadi hunafa, Allah ya ce na halicci bayina ne akan madaidaicin hanya. Fajtalathum shayatin, sai shaydan yayi zo ya juyar da su, ai sarafatuhum ila ibadati al-asnam, sai shaydan ya juyar da hankalinsu da kwakwalansu zuwa ga bautan wato ainihin gumaka, wattikhaziha arbaban min dunillah, suka koma suna da kansu alloli sabanin Allah. Fa waqafu fi dhalali, sai suka wayi gari sun afka cikin bata, wadiyai da kuma wato ainihin tabewa, wattafarruqi da kuma rarrabuwa. Saboda haka rarrabuwa bata ne. Abinda musulunci yake kira mu akai shine mu haɗu, wal ikhtilafi da kuma bambance bambance. Kullun yattakhizu lahu rabban ya'buduhu ghayra rabbil akhar, kowa sai ya riki ubangijinsa yana bauta sabanin wa, sabanin asalin Ubangiji Allah. Lanahum lamma taraku rabbal haqqa, saboda lokacin da suka bar Allah na gaskiya suka kama Allah da shi ƙungiya yake yi, to ubtulu bi ittikhazil arbabil batila, sai Allah ya jarabce su da rikan alloli waɗanda suke mabarnata. Saboda mu dai Allah mu ba dan ƙungiya ba ne, mu dai Allah mu a sama yake. Ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Mu Allah mu shine Allah da ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah bai kama da kowa. To Allah mu kenan. Yawa, ƴan ƙungiya kuna da wani Allah ne? Kuna da shi? To in dai mun yi daidaito da ku akan Allah Allah ne, to shi Allah ba dan ƙungiya ba ne. Yawa, shi Allah da ke sama baya ƙungiya. Yawa, baya ƙungiya, baya ƙungiya, kuma ƙungiya ma bata ma dace da shi ba. Yawa, bata dace da shi ba. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da bata. Na wala akwai lokaci? To duba mana muga. Sura minti 10? A akwai tambayoyi, to ya kamata mu karanta ayan nan sai mu tsaya haka. Kama qala ta'ala, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fazalikumullahu rabbukumul haqq, wannan shine Ubangijinku na gaskiya.
Ubangijin gaskiya wanda ake nufata da buƙata shine Allahu Samad, wanda baya kama da kowa. Famaza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Babu wani abu bayan bata, wato ainihin babu wani abu bayan gaskiya sai dai bata. Bayan gaskiya sai dai mene? Sai dai bata. Ina ga insha Allah ta'ala saboda akwai tambayoyi, ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. In muka zo sati na gaba sai mu amsa, sai mu tashi daga kan waddalalu laysa lahu haddun wala nihaya. Shi bata bashi da iyaka. In ka shiga motan bid'a da motan bata, to babu fatashan tsayuwa. Sai ka ji ana ce maka to ai Allah shi ma na ƙungiya. Saboda ita motan bata an shige ta bata da mene? Bata da iyaka. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu dakata da insha Allah ta'ala, in muka zo za mu tashi kan waddalalu laysa lahu haddun wala nihaya a shafi na 25 kenan. Allah ya datar da mu, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai tambayoyi da muke amsawa a wancan satin sai lokaci yayi. Sannan kuma akwai wani tambayar ma da aka kawo ana cikin tambayoyi wanda aka turo. Akwai tambaya guda ɗaya wanda aka turo, wanda wani ya rubuto daga ƙasar Riyadh yake neman amsa a kai. Sannan kuma akwai, kafin nan bari mu fara amsa na wannan tunda shi bai da tsayi sosai. Ya ce assalamu alaikum, okay, ta ce assalamu alaikum malam, mijina ne baya sallah a masallaci, abin nufi baya fitowa sallan asubahi, a wasu lokuta ma baya sallah sai ƙarfe 7. Ka san cuta ne da ke damun wasu mazaje da yawa. Ce malam an masa magana, an masa magana, kuma a wasu lokuta ma yana hada tsakanin sallan magariba da isha'i, sai ya hada su ya yi su a waje guda, ko azahar da la'asar sai ya dawo gida ya ta musu irin sallan yan kasuwa kenan. Allah ya shiryar da mu. So an masa nasiha ya ki ji, malam me ya kamata a yi dai, me ya kamata na yi? To gaskiya faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Da manzo Allah ya ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafara. Alkawarin da ke tsakaninmu da wayanda ba mu ba kafirai shine sallah. Duk wanda ya bar sallah babu shakka ya kafirta. A matakin farko abin da ake yi wa mutum shine mataki ne da za a fara masa nasiha. A zaunar da shi, in kin yi naki abu ya gagara sai ki kai zuwa ga magabata, ki fara hada shi da abokinsa da yake jin nauyinsa, a masa nasiha kan cewa ya ji tsoron Allah ya dinga zuwa sallah. In ya ki sai a hada shi da limamin anguwa, ya kira shi ya je ya same shi officially, ya kira shi ya masa nasiha kan wani ka ji tsoron Allah, ba dan komai bai da rayuwa a yanzu take gudu. Ga manzo Allah ya ce dukkanin mutumin da ya sallan asubahi a cikin jam'i to zai kasance a cikin zimman Allah, Allah zai ba shi kariya. Lokacin da aka tashi da tankare ka sai Allah ya ce to za ka yi fada da wanda yake cikin kariya na. To saboda haka kaga kenan lallai yana da matuƙar muhimmanci kuma wajibi ne akan ka dinga fitowa kana sallah. Manzo Allah ya ce hakika na yi nufin in yi umarni da mai kiran sallah ya kira sallah, in fita in je in samu waɗanda ba sa fita sallan asubahi, in ƙona su a cikin gidajensu. Da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da cewa manzon Allah rahama ne ga al'umma, ma ka gani yake ce zai kona ka saboda baka fita sallah. Saboda haka gaskiya ka ji tsoron Allah, ki bi wayannan matakaiya. Nasiha matakin farko naki ya gagara abokansa, in sun ki limamin anguwa, in an ki sai waliyai su shiga. Idan sun ki to ya zama da yaƙi ya gyara, to abin da ya fi shine kina iya kai shi zuwa gaba shari'a commission ta ɗauki mataki a kansa ko ta raba auren ku, saboda ba a zama da wanda baya sallah. Saboda haka rashin sallah kamar yadda malami Muktasar ya faɗa, idan aka samu mutum baya sallah to ana iya raba aurensa, aurensa na iya mutuwa tsakaninsa da matar da yake aure. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Allah ya shiryar da mu. In kuma yana zuwa majalisi to ya ji tsoron Allah. Sallah ita ce matakin farko akan komi. Awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Dukkanin abin da Allah zai fara hisabi akan sa na tashin alkiyama shine sallah. Idan mutum sallansa ta ja, manzo Allah ya ce hadisi Muslim, Imam Ahmad da Imam al-Hakim a cikin Mustadrak ya ce duk wanda sallansa ta yi kyau faqad aflaha wa naja, hakika ya rabota kuma ya tsira. Amma wanda sallansa ta samu matsala faqad khaba wa khasira, ya tabi yayi asara. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Sai tambayar da suka rubuta a nan ƙasa take cewa a bato malam menene hukuncin okay hukuncin bisi na maza da mata Waje ɗaya. Okay, in na fahimci bayani, tana magana ne akan kaman yadda 'yan bandi suke shiga gari haka. Idan sun shiga gari kaman suka kashe mutane, a wani lokaci akan zo a yi biso. Biso ne da ake hada tsakanin maza da mata ana bisina su. To me hukuncin wannan a shari'ar musulunci? Tambayan tan guda biyu ne kaman ana. Da bisina kuma matan da take ɗauke da cikin mace ce arniya, sai take ɗauke da krista, sai take ɗauke da cikin ɗan musulmi. Abu nufi musulmi na aurenta. Musulmi na aurenta, tana ɗauke da cikin a wajen naƙuda sai ta rasu, kuma cikin na jikinta bata haihu ba. To ina da abisina ta? To kaga kusan tambayoyi ne guda nawa? Guda biyu a dunkule ko? To magana da malamai suke akan hukuncin bisi na maza da mata a yayin da aka samu mutuwa, yan bandi suka zo suka kashe mutane bila adadin, sai ya zamana an zo za a yi biso tsakanin maza da mata, ya halatta shari'ar musulunci? Malamai sun yi ishara akan wannan. To abin da ake yi shine bison dama akan sanya maza ake fara sawa a gaba, kamar zamana an tona rami ko kuma da a haɗa gawan, ana haɗawa tsakanin miji da mata, an ƙona su, sai aka zo kuna so za ku haɗa su a waje guda. To namijin za a fara sawa a gaba, sai a sa mene? Sai a sa matansa. Kamar yadda wannan Imamu Sarakhsi ina ga ishara akan wannan a cikin littafin Salal Babsut, sannan Ibnu Qudama Al-Maqdisi yayi ishara a cikin Al-Mughni nashi akan cewa yadda ake yin biso irin wannan. Idan kuma ya zamana ba matansa bace ba, an zo ne an kashe mutane kusan mutum 150, aka zo ana bison su, ana hada tsakanin maza da mata ana hadawa. To abin da ake shine za a sanya maza a gaba, sai a sanya wani dan tudu na ƙasa, sai a raba tsakanin maza da mata din, sai a bisina, sai ku je gaba, sai ku sake haka. Ya zama akwai gap tsakanin wa miji da mata din, amma mazan suna gaba, matan suna mene? Suna baya. Ina fata an fahimta. Wannan shine magana da malamai suka yi na ilimi akan wannan. Sai tambaya na biyu akan macen da take ɗauke da Krista ne mutum ya aure ta, sai take ɗauke da ciki nawa? Ciki na dan musulmi, kuma gashi babansa musulmi ne, amma kuma ta riga ta mutu da cikin amene a jikinta. Eh, wani magabata za a kai ta? Eh, to bari ga ko akwai fukaha a nan.
Amma da yawa bayan gari ake kai ta.
Aha.
Yawa, sai a fuskantar da ita.
Na'am.
Saitin yadda yaran zai kalli gaba.
Na'am.
Yawa, amma ita ko ta inda ta kalla ba.
Babu matsala. Eh, abin da malamai suka ba da fatawa a kansa shine wannan ma Imamu Ibnu Qudama yayi ishara akan wannan, sannan akwai a cikin littafin Al-Umm na Imamu Shafi'i yayi ishara akan wannan, cewa idan aka samu mace tana ɗauke da cikin wanda musulmi ne amma ita arniya ne, aka tashi bisanta, to za a bisna ta ne a wajen gari, ba za a kai ta makabartan musulmai ba saboda kada azaban ta yi mene ya shafe su, ba kuma za a kai ta makabartan can wajen arna ba saboda mene? Tana ɗauke da dan musulmi. To sai a bisna ta a wajen gari. Amma bison yadda za a yi shine cikin za a sanya fuskan bayanta za a saka ya kalli alƙibla, saboda bincike ya tabbatar da lokacin da yaro ya kai matakin aihuwa, fuskansa na kallon bayan mahaifiyarsa ne a cikin ciki a mahaifa. Ina likitoci, ina ganis doctor sana? Muna da ganiyan doctor a nan? Eh, to dai haka malamai suka yi ishara akan haka. Ina tsammanin ko da ilimi ya tabbatar da wannan. Wannan kenan. So hukuncinta kenan, sai a bari bayanta za a bari ya kalli alƙibla, saboda lokacin da yaron ya kai matakin aihuwa fuskansa na kallon ina ne? Yana kallon bayan ne. An fahimta? Wannan kenan. Amma ba za ka kai ta magabatan musulmai ba, za ka kai ta magabatan arna ba, suka ce sai a bisina ta a wajen gari. Amma idan ya zama na an riga an bisina ta a magabatan musulmai ko an kai ta na can wajen arna, kuma mutanen ba su san hukuncin abun ba, ko iyayenta suka tada bala'i don fitina, har suna neman su tada fitina, to sai a duba babin maslaha sai a bar musu. Ina fata an gane. Matukan ba an yi yarjejeniya da mijin a lokacin cewa yana da iko akan ta ba, saboda gudun tada fitina, saboda shi musulunci kullum yana duba addini mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Wannan kenan. Sai maganan hukuncin daga gawa daga gari zuwa wani gari. Menene matsayinsa a daga gawa daga nan garin a bisina shi a wani gari? Kamar misali mutum ya rasu a nan garin a Bauchi, sai a ɗauke shi sai a ce an kai shi Gombe wajen iyayensa sai a bisina shi. Me hukuncin sa shari'ar musulunci? Maganganu da malamai suke akan wannan shine Makaruhi ne a daga gawa daga gari, matukan garin na musulmai ne, a kai shi wani gari wanda yake na daban. Da cewa an samu wasu daga cikin sahabbai, kamar idan ba manta ba, akwai Sa'id bin Zaid da shi da Sa'ad bin Abi Waqqas, sun rasu ne a wajen Madina, sun rasu a wani gari da wani anguwa ko gari da ake kiransa da suna Aqiq. To bayan sun rasu a lokacin manzon Allah, a lokacin kai aka yi umarni akan cewa a shigo da su Madina, a Madina aka zo aka bi nasu. To wannan ne yasa malamai suke cewa babu laifi idan an yi intikalin gawan mutum daga wani gari zuwa wani gari don nema masa albarka ko sharafi na wannan wajen. Mutum ya rasu a Kano, sai a ce za a je Saudiya a je a bisa shi. Makaruhi dai, bai dace ba, amma fi so a bashi a ina? A garinsa. Ko malam mai muktasar ya yi ishara akan wannan da yake cewa ya halatta jaza dafnul mayyit min baladin ila baladin akhar. Ya halatta a ɗauki gawa a ɗauke shi a kai shi zuwa wani gari, amma idan ana fatan sama masa wani alkhairi ko kuma a kai shi zuwa ga ƴan uwansa makusantansa. Amma me aka fi so? Me aka fi so? A masa a bisina shi a inda yake. Wannan shi yafi zama daidai. Amma ba haramun ba ne idan an yi intikalin gawansa zuwa wani waje, wannan ba haramun ba ne ba. Amma dai me yafi? Abin da yafi shine maganganun da malamai suka yi, shine abin da yafi shine a bisina shi a inda ya rasu. Ina ba ta fahimta ai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya na ƙarshe, tambayar mutumin Riyadh ɗin nan kenan. Shi yayi ne ta wasan muka sai na rubuta shi a nan. Daga Riyadh ne yake cewa da Allah malam abun bayani akan matsayin a yan izala, akan maganganun da ake akan yan izala yan bid'a ne. A yi mana bayani. Allah ya saka wa yan majalisun Dutsen Tanshi da alkhairi gaba ɗaya, mana addu'a Allah ya saka mana da alkhairi. Yace daga ƙasar Riyadh. To takaitaccen bayanin da zan yi akai shine batu ne wanda kowa da irin fahimtarsa. Na san ta iya yiwa ya ji cikin maganganu da karatuttuka da muke yi. Sheikh Albani At-Tanshawi ya yi ishara a lokacin da aka yi mukabala da shi akan cewa yan izala ba yan bid'a ba ne, saboda akwai dawabidu tabdi. Kamar yadda ni ma na yi ishara akan cewa yan izala ba yan bid'a ba ne ba, amma akwai wasu abubuwa da damu karanta wanda idan suna yin su zai iya kai su zuwa ga bid'a. A daidai lokacin da a nan wajen Sheikh Malam Baba Sagiru, baba kuma dattijo a nan wajen, fahimtarsa shine sun kai ma matakin bid'a su. Ya faɗa a nan ai ko bai faɗa ba? Ya faɗi dalilansa ko bai faɗa ba? Ya faɗa. Ya faɗi dalilansa da yasa yake ganin su ‘yan bid'a ne. Mu ma kuma mun faɗi dalilanmu da yasa muke ganin wa ba ‘yan bid'a ba ne ba. Kuma ya kamata daga nan za ku gane ai mana adalci, ta kalidanci muke a nan wajen. Inda ta kalidanci ake yi da mun bi Malam Sagiru sau da kafa, yana matsayin baba malami dattijo abokin malaminmu. Amma mun saba masa ko ba mu saba masa ba? Wallahi fahimta ta, ai gashi mimbarin a nan ya zauna ya faɗi magana, ya kuma faɗi dalilansa da ya sa yake ganin sun kai ma matakin yan bid'a ne su. Ni kuma yanzu zan gaya muku da wabidu tabdi'i da ni da su na dogara nake ganin har yanzu ba zama yan bid'a ba. Daga nan zaka gane a Dutsen Tanshi ba haɗin baki. Saboda haka shi yasa ba ma buƙatan ka gamsu, kawai saƙon muke buƙatan mu isar. Kuma wannan ba abin da zai rage mana daraja a matsayin malam Sagir, a matsayin shi na uba, magabaci, aboki, ɗalibi wa malaminmu. Darajarsa tana nan daren daman, daren dakam, kuma kimarsa tana nan daren dakam. Amma akan fahimta a nan ba mu tare da shi. Shine fahimta ta tashi ban da dashi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ina fata an gane dalilan da yasa ni nake ganin cewa ‘yan izala ba ‘yan bid'a ba ne. Akwai dalilai masu ƙarfi waɗanda kafin mutum ya zamo ɗan bid'a akwai dawabidu tabdi'i da ake hawa kansu. Ina fata an fahimta. Mutum baya zamo ɗan bid'a sai idan ya taka waɗannan matakalaiya ɗin. Akwai littafi da Sheikh Sa'id Rislan ya buga mai suna Dawabitu Tabdi'i, abubuwan da suke sa mutum ya zamo ɗan bid'a, shuruɗin da mawane da suke sa mutum ya koma ɗan bid'a. Daga cikin mafi muhimmancin abubuwa da ya kawo su, ya kawo nukuta kusan guda da yawa ya kawo su, amma bari in bi kusan guda tara in yi magana a kansu.
Yace abin da yasa daga cikin mafi muhimmancin dawabit da shurut da suke sa mutum ya zamo dan bid'a ka kiyaye su. Yace al-aslu fil muslim shine salamatul muslim. Asali akan musulmi shine ya wofanta daga dukkanin wani abu. Musulmi ba dan bid'a ba ne asali. To amma aikinsa shi ke sa a laƙaba masa matsayinsa na me? Na dan bid'a. Duk wani musulmi kalle shi a matsayinsa na musulmi Ahlus sunna, aikinsa shi zai bayyana maka shi wane ne, shi dan bid'a ne. To sai ka sa shi a wayannan ma'aunan. Ma'auni na farko, ba mutum baya zama dan bid'a sai an samu ad-dalilu shar'i, dalili na shari'a da take tabbatar da aikinsa bid'a ne da yake yi. An ji wannan? Ai la yajuzu tabdi illa bi dalilin shar'iyyin wadihin sarihin, sai da dalili na shari'a a fili a fayyace. Walaysa bi mujarrad shubuhat aw zunun, ba kawai da shubuha da mutum yana tawili akan wani abu, shi ma yana da shi ma na iya zuwa. Akwai wasu malamai da suka yi rubutu akan kungiyanci, sai je ya ɗauko, sai ya zo ya kafa maka, kuma malaman Allah duniya ta da ilimin su. To akan wannan ba za ka mai da shi da bid'a saboda wannan ba. Abin da nake so ku gane shine, mutum na shiga cikin babin bid'a ne ba wai dan na faɗa da malamin ku ba, ba wai dan ya zage ku ba, ba wai dan ya ci mutuncin ku ba. A'a, sai idan kun auna shi a ma'aunin ilimin, ma'aunin tsari da sharaɗin, in ya hau, ko ya zage ku ko bai zage ku ba, ko ya ci mutuncin ku ko bai ci mutuncin ku ba, ko ya yabi malamin ku ko bai yabi malamin ku ba, to dan bid'a ne shi. Ina fatan kun fahimta ai. Kenan abun ba wai infiali ba ne na an bata mana rai, a'a ana zagin mu, ana ce mana yan taratsi, shikenan mu ce muku yan bid'a ba. A'a, karatu ne. Ina fatan kun fahimta ai, karatu ne wannan kenan. Kun ji dalili na farko? Abu na biyu a gurguje, al-ilmu wal ikhtiyar. Sai mutum yana da ilimi akan abun da ake yi, kuma zaɓinsa ne yake yi. La yajuz, suka ce yajibu an yakuna alqa'il bil bid'a aliman biha. Wanda za a gaya masa shi dan bid'an ne, sai ya zama yana da masaniya akan abin da yake yi bid'a ne, kuma a zaɓin sa yake yin ta. Ka ji ka'ida na biyu? Abu na gaba, kai da daka ce masa dan bid'a, sai kana da ilimi akan bid'an da kuma sharaɗinta da abubuwan da suke zama bid'a kafin ka mai da shi dan bid'a. Shi yasa ba za ka ga mutum kawai ya fito yana yawon maulidi ka ce dan bid'a mushriki ba ne. A'a, shi yana yin ma'asi ne, yana bid'a ce ta ma'asi, amma ba arne ba ne shi. Amma a wajen bid'an aka zo ana ce in ya sai Allah ne, yana cewa eh Allah ne, to ya zama zindiki. Kun fahimta ai? Amma fitansa yawon zagagari ba zai mai da shi mene arne ba. Kawai saboda yawon zagagari ba zai koma arne ba, saboda cin abincin maulidi ba zai zama arne ba. Kun gane? Yawa, saboda haka abun karatu ne da ka'idodi ake bi, ba haka kawai ake bin abun inna rididi ba. An gane wannan? Yawa. Ko shi malam Sagir da kuka ji ya ce yan bid'a ne, ya sa su a mizanin. Shi mizanin yana ganin sun kai, mu kuma muna ganin ba su gama cikawa ba, saboda mizanin suna da yawa. Shine bambancin fahimtar mu da shi. Kun fahimci magana? Wannan kenan. Abu na gaba, intifa'ul mawani. Sai an samu abin da zai iya hana mutum ya iya afka ma cikin wannan bid'an da data iya katange shi da matsayinsa na Ahlus sunna. Shine mene? Yajibu an yantafi anil qa'il bil bid'ati mawani'il jahl. Sai an samu ba jahili ba ne, yana sana akan abin da yake yi. An gane? Wal ikra, sai an samu ba ala tilas ake masa ba. Shi fa kawai yana ta kara kungiyocinsa ne saboda mene? Ya ga babansa ne a gidansu tun da ya taso izala ya samu ake yi. Babansa dan izala ne, yayansa dan izala ne, kakansa dan izala ne. Shi fa kawai iya izalan ya sani, ina ma izalan ta fuskanta bai ma sani ba. Shi ya zata kawai menene? Kawai a ce mu yan izala ne, ana sa agaji, shi kayan agaji shikenan. To kaga wannan ka zo ka ce masa dan bid'a, ai bai ma san ma ina aka dosa ba, rabu da shi wannan. Kuna fahimtar maganan ai? Yawa, shi fa kawai ya taso ne ya samu shi dan izala ne, yana jin kun zo kun yi raddi, mun ga malam wane da malaman bid'a, sai fara ku kenan kun tsani malaman mu na izala, kun tsani kaza kaza. Ba shi ruwan sanyi ya sha, rabu da shi, rabu da shi. Eh, wannan ba ta shi ake yi ba. Yawa, bai ma san ina aka dosa ba. An fahimta? Wannan kenan. At-tahaqquq min al-mukhalafa, sai ka samu Tabbaci akan cewa lallai abinda yake kai babu saɓani a kansa, babu saɓani akai. Ai la yajuzu tabdi' fil masail al khilafiyya. Duk mas'alan da ake da saɓani akan ta, baka zuwa ka ce wani dan bid'a ne akai. Ku fahimci wannan abu, ku fahimta. Shi yasa lokacin da aka zo nan, lokacin da muke taraddi da mutanen wa, mutanen Izalan Jos, a nan akwai wani da akwai lokacin da malami inkari da wani ya ce an ce yan bid'a ne, malami ya ce ni ban ce musu yan bid'a ba ne. Kun tuna? Saboda me? An yi magana, ai haka aka zo aka kasa mana mawdu'at, wasu suka yi karatu akan sake hannu. Me yasa ba za ka kira dan Jos a matsayinsa da dan bid'a ba ya sake hannunsa? Saboda yana da inda ya makale, akwai maganan wani malami akan sake hannu, amma akwai hadisi ingantacce akan wannan. Sai ya sake hadisin ya je kama maganan wa? Malami. Ya yi laifi ko bai yi laifi ba? Amma laifin da ya ba za ka ce masa dan bid'a ba ne, saboda ya makale da wani malami ne. Ku fahimci wannan karatun fa. In baka gane wannan karatun ba, ba za ka yaye zafin kan da yake kanka ba. Yawa, masailul khilafiyya ba a badda a mutum akanta. Duk yadda kaga yadda hayaki ya hayaki tsakaninmu da malaman Izala yanzu na ƙungiya, su turo nasu mu tura namu, ta kai mu har mene, har muƙabala an yi. Wallahi ni dai a mizani na har yanzu ni ban ga sun zama yan bid'a ba tukunna, saboda gidajen ba su gama cika ba. Yanzu nawa kuka ji? A'a, nawa kuka ji? In kuka hada hadda na farko biyar ne dai, biyar ne da hadda salamatul muslim, nawa muka samu? Mun samu biyar. Sai an samu at-tahaqquq, sannan sai an samu babu saɓani tsakanin malamai, bainal ulama, bal yaktasir ala al-mukhalafat al-wadiha wal qat'iyat. Ana badda mutun ne akan mas'alan da ta zama wadiha, a fili take, ba a taba saɓani akan ta ba. To sai ya zo mene? Sai ya zo shi ya saba mata. Yanzu kaman duka an yi ittifaki akan yan Kalakato arna ne, sai wani sai ya bayyana ya ce ba arna ba ne, ya kama hanyar me? Ya ɗauki wani shakal daga cikin shakal ɗin yan bid'a. To za mu ce masa ɗan bid'a? A'a, sai mun masa iqamatul hujja, sai an masa nasiha. In kuka tsayar masa da hujja, sai ku jira, za ku masa nasiha. Ina fatan kun fahimta. Nasihan da za ku masa ku malamai, ba a ba ku dama, za mu karanta ka'ida na gaba, ba a ba ku dama ku fito ku ce shi zindiki ba ne. Malaman da suka zauna, malamai masu karatu a zamaninku, sai suka fitar da fatawa, duk wanda ya ce mai irin wannan aƙidan ba wane ne ba, ba kafiri ba ne, to shi ma kafiri ne. To daga wajen ya zama zindiki. Amma ba malami ɗaya shi dai zan daga malamin sunna ba saboda ya samu zallat ba. A lokacin mai dai masa nasiha zai masa ya dawo da shi kan hanya. Kuna fahimta? Wannan dawabit ne, dawabit ne akan tabdi, dawabi ne akan tabdi. Saboda haka Ahlus sunna bai zama dan bid'a dare ɗaya, sai dai a jingina shi zuwa ga ma'asi, sai a masa mene? Iqamatul hujja, sai a masa al'uzru bil jahl, a masa uzuri da jahilcinsa, har sai ya samu yaqini, ya fito yayi inkari, ya ƙara karatu, aka sake masa nasiha ya ƙara, aka ja masa kunne ya ƙara. To sai malamai suka fitar da hukunci akan sa. To daga nan kuma masa idlaki. Da wannan ne yasa tun a baya malaman Izala lokacin da suka yi suka yi suka yi, dan gungu ya ki dawowa, sai suka ce kafiri ne. Amma ba dare aka kafirta shi ba. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, afuwa malam, bari mu jire tukunna sai mu ba da daman ayi magana. Na san da maganganu a bakin ku. Al ulama, malaman zamaninku, malaman zamaninku humul marji, su ne marji'i na mene? Na badda'awa ko na kafirtawa. Ba a sakin kalman kafirci haka kawai akan mutum dan yana da zallati, nasiha ake fara masa. An fahimta? Wannan kenan. To malaman zamanin ku su ne suke da iko. Al-hukm ala fulan bi annahu mubtadi huwa min ikhtisas al-ulama al-mutakhassisin fi shari'a. Sai malamai sun haɗu, sai su cire mene? Sai su ba da fatawa. Ko da malaman aka tura musu, ko da ba 'yan garinku ba ne, sai aka tura Marabitatul Alam Islami, sai suka ce duk mai aqida irin wannan kafiri ne. Su malamai ne suke haɗuwa, to wallahi ya zama kafiri. Ina fatan fahimta. Wannan kenan. Abu na bakwai, at-tasabbut wa taharri. Sai ka tabbatar da mutum lalle ya itikadin abun a haka kafin tukunna. Saboda haka shi yasa kun gani kenan magana akan kafirta musulmi ko badda ashi abu ne wanda yana da hatsarin gaske. Dole sai kai hatara, sai ka bibiyo abubuwan.
Sai an samu at-tasabbut, ai yajibu at-tasabbut wa tahaddi qabla isdari hukm, qabla isdari al-hukm bit-tabdi wa adam at-tasarru fi zalik. Ba a saurin ce ma mutum kafiri ne, kamar da ba a so kai saurin ce ma mutum dan bid'a ne. Sai ka bashi uzuri, sai ka tsayar masa da hujja, sai ka yi kaza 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 kaza. Abu na takwas, at-tahzir wan nusuh. Sai kun masa gargaɗi, sai kun masa nasiha, sai kun masa gargaɗi, sai kun masa nasiha. An gane wannan kenan. Idan ya bayyana an yi masa nasiha, an masa gargaɗi, sai ya fito shi ma sai ya kafa tashi da'awar, sai yana tunkuɗa nasihunku kuma yana kira akan abin da yake kai, to daga nan kuma ya iya mene, sai a bar da ashi. An gane? Yawa. Amma idan bai fito ya sake jaddada abun ba, ya ci gaba da da'awa akan ta ba, to yana nan a babin mai ma'asiya, shi mai laifi ne, ba dan bid'a ba ne shi. Ana jin wannan magana? Wannan kenan. Abu na gaba kenan, abu na tara shine al-khilaf as-sa'iq. Suka ce ai al-khilaf as-sa'iq shine la yajuzu at-tabdi'u fil masail allati fiha khilafun fiqhi sa'iq bayna al-ulama. Duk wata mas'ala wacce ta zama mas'ala ce ta fiqhu wanda malamai suna da saɓani akan ta, kamar da muka faɗa a baya, to dan wane ya saba maka, yayi sallama ɗaya, wannan bai mai da shi dan bid'a ba, a ya saba wa sunnan manzo Allah ne. Ina fata an gane. Amma inda zai zo ka gan shi ya aske gemu, ya aske gemu kawai zai zama dan bid'a? A'a, shi fasiki ne. Saboda aske gemu kawai ba zai zama dan bid'a ba, ya saba wa Allah ne. Ina fata an gane. An gan shi ya taka wando, taka wando kawai ba za ta mai da shi dan bid'a ba, shi mai ma'asi ne, shi fasiki ne, sai an masa nasiha. Amma idan ya zo sai ya ce aske gemu sunna ne, kuma yake kira akan ta ba, a to yana faɗa da sunna Annabi Muhammad, yanzu ya zama dan bid'a. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. So wannan karatun shine dalilan da ya saka, wannan su ne dalilan da ya saka. Idan kuka duba za ku ga wayannan gidajen ‘yan izala in ka sa su ba duka suke ciki ba, haka ne? To yana cikin dalilan da ya saka na ce tukunna ni a fahimta ta ba su kai matakin in kira su da suna ‘yan bid'a ba, saboda duk abubuwan da suke yi suna kafewa da ta'awili. Yaran da suke ciki kuma ake tura su suke faɗa da ku al'ikrahu ne, suna yin abun ba su ma san ina ka dosa ba ne. Ina fata an gane. Wannan yana cikin dalilan rigima na tun malam na raye a tsakanina da wa, tsakanina da Muhammad bin Muhammad na Suleja, cewa da ya ce masallatayyan yan izala daidai suke da coci. Haka ya faɗa. Ya kira shugaban izalan ya ce ɗan bid'a ne, ya kira sakataren ya ce ɗan bid'a ne, ya kira Professor Isa Ali Pantami ya ce ɗan bid'a ne, kai ya kira duk kusan malaman da ya kira su ya ce ɗan bid'a ne, dukkaninsu ya ce ɗan bid'a ne. Na ce masa to waye ya rage a cikin sunna kenan? Waye rage a ciki? A'a, suna aikin ma'asi. Karfa ka manta, babu wanda ya muke jin tsoronsa. Na rantse da Allah, da kake jin ina karanta maka wannan ba ina tsoron wani ba ne ba, a'a karatu ne na karanta. Yawa, idan taratsin ne yadda suke faɗa, ai mun kai matakin mu yi taratsin a yi hayakin kuma ba sai su sauke mu ba. Ba haka ba ne ba? Shine. A'a, to amma me za ka je ka faɗa gaban Allah? Wannan amana ce. Al'ilmu amana, ilimi amana ne. Tabbatar muku ba gaba muke da ku ba, a'a sabawa wasu abubuwa kuka yi wanda suka dace da sunna yasa muke kiran ku akai. A bar kungiyanci, a sallami ƙungiya, a tsaya akan sunna alal jadda, shikenan mu gudu tare mu tsira tare. Manzon Allah bai yi ƙungiya ba, kaf annabawa ba dan ƙungiya. Allah bai yi ƙungiya ba kuma bai da ƙungiya. Yawa, shikenan sai mu zauna lafiya, sai a zauna lafiya, shikenan a bar mutane. Kungiya fa wanda suka yi ƙungiyar nan a baya idan suna da uzuri sun yi ne don su samu immunity. Yanzu ƙarfinmu ya kai, ahlus sunna sun kai su yi ƙarfi, duk inda za su shiga za su yi wa'azinsu ko ba ƙungiya. Mun yarda a da a baya an yi ƙungiya, ba wanda ya muku inkari akan wannan. An yi ƙungiya, malamanmu ma sun yi, malam da kansa ba ya yi ba ya bari ya mata saki, ya hau mimbarin ƙungiya ko bai hau ba?
A nan Jahun ya hau mimbarin ƙungiya, in ba ku sani ban gaya muku. To amma fa ya sake ta ko bai sake ta ba? Ai in akwai 20 ma an mata yawa. Sheikh Albani Zaria ya yi ƙungiya ko bai yi ba? Ya sake ta ko bai sake ta ba? Akwai wanda ya isa ya kalli fuskan mu ya ce Sheikh Jafar dan ƙungiya ne?
Kore shi da bakin
Da bakinsa ya faɗa akan cewa an kore shi, haka ne?
Kaduna ta kore shi, Jos ta kore shi.
To amma a wancan lokacin mun ji kuna da uzuri, kuka tsaya kuka yi ƙungiya don ku kare addini. Mun ji a wancan shekaru 40, shekaru 30 an yi fada da guru, an yi fada da laya. A lokacin da za a je a faffasa muku kayi, a koro ku, ku sha da kyar, ku gudu ku bar motocin ku ma a wajen. Allah ya saka muku da alkhairi akan wannan. Wallahi tallahi kun yi, kuma mun gani, kuma muna muku addu'a. Shi yasa duk lokacin da muka tashi za mu yi addu'a, waɗanda suka sha wahala wajen sunna, wallahi za mu sa ku a ciki. Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, kurakuransa Allah ya yafe masa. Malam Bawa mai shinkafa, Allah ya saka masa da alkhairi, kurakuransa Allah ya yafe masa. Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya saka masa da alkhairi, kurakuransa Allah ya yafe masa. Sun yi ƙungiya ne a lokacin manufansu addini ne da bata kariya. Yanzu ai ya zamana aikin kungiyan ba aikin musulunci ake yi ba, an koma ana yawo ne da manyan riguna da motoci. Yawa, an koma ne ana baza capacity, an koma ne followers ake nema. To a hakura da ita mana, za mu iya da'awanmu wallahi ko ba ƙungiya. Kuma kun sani nawa kuke kora su dawo su zo su zame muku kishiyoyi kuma su ci gaba da da'awan. Nawa aka yi? Mutum nawa suka fita suka je suka yi da'awan kuma da'awan ta yi ƙarfi? Sheikh Albani Zaria ba zara jiki a cikin ku ba da ya kafa da'awar, da'awar ba ta yi ƙarfi ba. Dr. Idris da'awarsa akwai inda bata je ba ne yanzu. To nasiha da muke shine, mun ji kuna da uzuri a baya, yanzu babu uzurin, to a hakura a bari. Ya kawu, ƙarfi ya zo, yawa ƙarfin ya zo, mun ji ƙarfi ya zo yanzu. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A farkon musulunci Allah ce musu yake yi, kuffu aydiyakum wa aqimus salat. Da ƙarfi ya zo fa, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. So ƙungiya a da an yi ta cikin uzuri, yanzu fa a hakura a batta. Ko ba ita za a iya yin addini, ko ba ita za a iya da'awa, ko ba ita za a yada sunna. Bal ma kwanciyar hannu wani lokaci ake kawowa. Kungiyancin ya hana mutane su tsaya su yi addini yadda ya kamata. An koma ana ta faɗa da mene da asalin addinin yadda ya dace. So saboda haka wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A gurguje, time fa, lokaci lokaci. Ina ga wanda ya kawo tambaya na, to mu bari wani sati. Na san akwai yan comment. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin, Allah ya saka mana da alkhairi. A takaita mala.
Wani abin da ya fi bani mamaki da tsoro
Abin da yafi baka mamaki da tsoro
shine a halin da muke ciki.
Na'am, a halin da muke ciki yanzu.
Malam ya karanta iyaka na abudu wa iyaka.
Malam ya karanta da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Kusan idan ka kasa malaman izala kashi 10,
Kashi 10 a cikin su. Na'am.
ba wanda bai tsokaci a ciki ba. Kowa maganganun da yake.
Haka ne. Haka ne, haka ne wannan.
Amma ga wani ɗanta ya zo ƙarya ma ya yi a bayyane hasarata. Musamman mara kunyan matasan yaran kanan nan, ba mutum ɗaya da ya fito
Da ya fito ya masa inkari. A to daga nan da ku gane gaskiyan ai.
Cewa malam Ba hanyar da
Daga nan da ku gane gaskiyan. Su wayannan marasa kunyar da kake faɗa na Kano, daga kan ɗan kwikwiyon zuwa su wayancan yan jani talau ɗin, dukkaninsu ba su suka zauna suka kafa kyamara suka ce malam yayi da wannan annabta ba? Ina kuke yanzu? Ga wani yayi da awan Allah dan ƙungiya ne, ina kuke? Ina kuke? Kuna ba wa Allah kariya? Kuna ba wa manzon Allah kariya ne, ko kuna ba wa kungiyancin ku kariya? Kuna ba wa kungiyancin ku kariya. Yawa, kuna ba wa kungiyancin ku kariya. Su suka zauna suka yi kariya wa malam. Yana cikin abin da ni wallahi na kasa manta shi. Wallahi tallahi ba zan taba manta wannan abu ba, kuma yana cikin dalilan da ya saka ba wani wanda yake da mutunci a cikin su a wajena. Ba wani wanda nake kallon sa da mutunci a cikin su. Yawa, wallahi wannan abun yana cikin abin da ya dame ni a cikin zuciya na kasa manta shi. Dan uwanka Ahlus sunna, kiyayyarsa da kai ya fito ya ce wai kai da awan kai annabi ne. A nan suka zo suka zauna fa, suke kiran shi da suna uba, suke kare da'awarsa.
Yawa suka tafi kuma abinda mutum ya san ƙarya ne, shi da kansa yana faɗan magana yana dariya yana murmushi, ya san ƙarya yake yi kawai dan sharri. Kuma daga baya ka dawo ka zo ka ce wai za ka zo wai ka rabe mu. A'a, mu ba ma gaba, wallahi tallahi ba za mu yi gaba da kai ba. Amma dai la yuldaqul mu'min fi hujrin wahid. Daga lokacin da muka fahimce ka, muka san kalan karatunka, muka gane inda kake, to shikenan. Yawa Umar bin Khattab na faɗa yace lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Yawa duk wanda Allah madaukakin sarki ya haskaka mana shi muka ganshi magana ya kare. Ya ba wani wanda zai sake zuwa ya zo ya mana shatale tale. Ka dawo, dama mun san ka saboda me? Akwai dangin iya bare na baba ne tsakanin mu da kai? Babu. Me ya hada mu? Kara Allah, kara manzon Allah. To ya zama kuma ba shi bane a gaban ka. Shikenan ka je ba karebin da mu. Yawa sallama dai zamu maka. Musulunci ya tabbatar da mu yi sallama tsakanin mu da kai, to zamu ma. Amma maganar tarayya da munafiki, tarayya da makiyin Allah, tarayya da makiyin manzon Allah, tarayya da masharranci, tarayya da mahassadi, a'a, shari'a bata kallafa mana ba, bata kallafa mana wannan ba. Ka da mu ja layi. Yawa na ganin ka ne jar koma, amma ƙarya ne ka sake mana irin wannan shiga. A babu ita. Alan haka ne, Allah ya samu wanye lafiya. Ko takaita. Na'am.
A lokacin malam, da suke ganin kamar mun manta, Kuma fa akwai malamin su da ya fito ya ce alwala wal bara hauka ne.
A lokacin mu mun manta ne.
A doron ƙasar.
A to ai in baka manta ba, shi sha'abullahi al-mukhtar ne, shi zababbe ne. Eh, saboda haka ba wanda ya sai magana a kansa, wankekke da mai ne shi. Allah ya sawaki. Na'am malam. Wa alaikum assalam. Takaita. Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam.
Kamar yadda ka ambaci sabanin ku da malam Sagir.
Kamar yadda na ambaci sabanin mu da sabanin fahimta da babanmu malam Sagir. Eh, sai tuna maka da malam.
Allah ya ji kansa.
Allah ya masa rahama.
Akwai lokacin da ya ambato wasu daga cikin masu karantarwa
a nan majalisin haka wanda yake da sabanin fahimta da su. Na'am.
Magana da ake yi yanzu.
Na'am.
Wanda ya zaga ko'ina.
Eh.
Ake cewa ana ba da kariya wa malam.
Ana ba da kariya wa malam.
Kariya tun yana raye kamata a ba da kariya.
Eh.
Bayan ya mutu ba.
Ah.
Nan ne tabbatar cewa ba kariya ake bayarwa ba, ma abin da malam ya karanta wanda ya dace da daidai.
Wanda ya dace da daidai ake karantarwa. To amma ai ba wannan saƙon suke isarwa ba. Abinda malam yake faɗa shine yana cewa, yace wannan maganar da muka yi yanzu ya tuna masa lokacin da malam yake raye, da ya ambaci wasu ɗalibai waɗanda suke da bambancin fahimta da su, har da malam Suleiman a nan wajen ai ya faɗa, da malam Ibrahim Mangu, kai da ni ma akwai inda muke da bambancin fahimta da shi. Amma saboda ba su da adalci, akwai lokacin da suka zo suke yin maganganu akan kai akan baffa, akan fahimtar Baffa Hotoro, lokacin da malam yayi magana anan da yake cewa inda na da ƙarfi zai yaki azzaluman shugabanni. Wannan fahimtarsa ce, fahimtarsa ce. A lokacin da suke da sabanin fahimta da su Baffa Hotoro, ko ka san ni ba da wannan fahimtar, kuma malam ya sani ni ba fahimta ta bace, amma ni ina da fahimtar ayi inkari wa shugaba, ayi nasiha wa shugaba, masa inkari. Amma ni ba da fahimtar a ɗauki makami akan sai na kan shugaba, amma malam na da wannan fahimtar. A nan akwai bambancin fahimta tsakanin ni da shi, kuma wallahi ya sani, kuma bai taɓa ce min dan me yasa ka zo ka saba mun ba, kuma ya san ana hayaki da su Baffa Hotoro akan haka. Akan haka muka shirya muƙabala da su Baffa Hotoro, da ce shi sai dai a zauna akan wannan. Nace to ba fahimta ta bace ba, ni fahimta ta shirya akan nasiha wa shugaba ce, shi kuma ba akan wannan ba. Aka haka muka samu saɓani. Yawa. To amma duk wannan fa ba a mana adalci malam, cewa ake yi muna kare shi. Akwai wanda ya sai kare malam? Na rantse da Allah, ko lokacin da malam yake rayu, wallahi ba mu muke kare da'awarsa ba, wallahi ba muke karewa ba. Yawa, Allah ne yake kare shi. Kuma ka san wani baiwa da Allah ya ma malam ne, shi fa duk wani abu nashi babu dungu a ciki. Akwai zigza ne? Akwai wani abun da yadda ka fahimta haka wanda yake Asiya ya fahimta. Magana ne yadda ka ji shi haka wanda yake Saudiya ya ji. To me abun boye boye a ciki? Ba wani abun da yake ɓoye shi, ba wani dungu a ciki, ba zigza, babu haɗin baki a tafiyan sunna, ba haɗin baki a ciki, babu. To amma ba sa mana adalci malam, kwata kwata ba sa mana adalci. To amma ni abin da na imani da shi shine, wallahi mu ba ma karantarwa don mu gamsar da kai. Wallahi tallahi, wallahi tallahi ba ma karantarwa don mu gamsar da kai, kuma babu haɗin baki a cikin al'amuranmu. Gaskiya duk wanda ya fito, duk wanda yake da wata fahimta ya bayani akan fahimtarsa. Allah ya samu dace. Malam ya dan riga ka ustaz. Bismillah malam, naga yana daga hannu tun da zuwa. Alaikum assalam.
Kamar maganganun da ka yi ɗazu kan a cewa mutum ɗan bid'a.
Kafin a ce ma mutum dan bid'a.
Idan mutum yana inkarin sunna ba.
Inna Idan mutum yana inkarin sunna, iqamatul hujja ake fara masa.
Sunna yana inkarin ta ba.
Sai an fara masa iqamatul hujja, sai yayi inkarin hujjan da aka kafa masa again, kuma yayi da'awata, to ya zama dan bid'a. Akwai shurut, akwai mawani, akwai katanga mai ƙarfin gaske. An fahimta? Afuwa mala na mala. Abubuwa biyu kake so kaɗan yi ƙarin bayani akai, lokaci ba yayi kaɗan abin na. Na'am, na'am. Dawabitu tabdi'i, na'am. Guda 9 rana guda yayi yawa. To na'am, gaskiya ne. A haba ne. Akwai wayanda ba su san dawabitu tabdi'i. Na'am, da yawa mutane ba su san dawabitu tabdi'in ba sai yau. A yi dalla-dalla kamar yadda muka fayyace karatun a haka.